Wannan gabar abubuwan da ya samu a ƙasa an faɗa. Nan shari ake yi, ake cewa shi ya cire tallafi, ya cire tallafi, kuma manyan mutane fa. Kuma wallahi sun matallahi manyan mutanen nan sun san ba Tinubu ba ne ya cire tallafin mai, Buhari ne ya cire. Amma saboda kin Allah cewa ake Tinubu ya cire tallafin mai, a yi kaza, a yi kaza. Kuma ɗan arewan nan Buhari shi ya cire shi. Ya zo ya ce nawa subsidy, ina kuɗin? Rama-rama ake ko da yaushe. Yanzu da Allah annabi kun mai zanga-zanga ne ko an ce ko 'yan Najeriya gaba ɗaya sun fito sun ce akan maganar kuɗin da ya kasa na ƙaramin albashi, ƙarancin albashi 70,000. Buhari ya yi wannan? Ko Goodluck ne ya yi? Ko Yar'Adua?
To amma ana ganin su ƙungiyar ƙwadago da suka nemi kamar 600,000 aka ba su 70,000, har wani zai ce wannan abin jinjinawa ne.
To 600,000 ina kuɗin da za ba su? Duk fa yanzu rigimar tamu fa rabin
Ai kuɗin shine suna cewa waɗanda suke adawa da ko kuma suke ankarar da ita gwamnatin Tinubu suna cewa kaga gwamnatin Tinubu burin ta ta sawo jirgi na shugaban ƙasa, gwamnatin Tinubu burin ta a dai abubuwa waɗanda wasu ke ayyana a matsayin sharholiya ce a gwamnati, ba talakawa ne ke gabanta ba. Kuma gashi kana
Da yake ka san ni kai ɗan jarida ne, ni kuma mawaƙi ne, kuma ina siyasa. Sadaka in wasu suka yi magana irin ta wata shafi siyasa, amma sai su laɓe da wani abun. Amma kai ka san Tinubu tun kafin ma ya gama gwamna ya fi ƙarfin jirage ma, ba jirgi ba. In jirgi yake so zai saya, ba jirgin ruwa ba ne aka sa. Idan ana yin jirgin ƙarƙashin ƙasa, Tinubu yana da arzikin Allah ya rufa masa asiri. Kwanan nan ya fito ya ce duk wanda ya ba shawara mai kyau zai ɗauka, saboda kuɗin shi ya takara. Saboda haka jirgi ba jirage ba. Idan aka ce duk dangin Tinubu kowa akwai buƙatar ya hau jirgi, Tinubu Allah ya rufa masa asirin da inda ya ga dama zai ɗauka ya bashi. Saboda kar kai wannan maganar ta wani jirage ko wani babu. Duk wannan abin da kake buƙata kafin Tinubu ya zo Allah ya bashi Najeriya, Allah ya mallaka masa. Abu ɗaya Tinubu ke buƙata a gurinmu, addu'a, da kuma wannan ƙasar da Allah ya tusa masa santa, ya naza dole sai ya bar wani legacy na shi ma ya taimaki ƙasar shi. Amma ba din ya samu kuɗi ko ya hau jirgi ko na babu.
Wannan waƙa da kai da kuma ci gaba da ko a wannan tattaunawa da kake riƙewa cewa Tinubu ya yi ƙoƙari, Tinubu ba taɓa yin shugaba a Najeriya da ya yi irin abubuwan da ya ba, irin waɗannan abubuwan suna wasu suna cewa shin ashe har Hajji Dauda Kahutu Rarara ya manta garkuwa da mutane da ake yi, ashe har ka yi saurin ka manta ka girgije. Misali ana tsammanin ma bayan da abin nan ya faru za a zo a gama ka zo ka gode wa madugun adawar Najeriya da a lokacin a shafinsa na Facebook ya zo ya maka ya jajanta maka, shi kuma shugaba Tinubu ana cewa ba a ji ya yi maka wani abu ba misali.
Wannan ba madugun adawar Najeriya ba, Alhaji Atiku Abubakar, kowa ma na gode masa. Na gode waɗanda suka yi addu'a. Addu'a ta yi tasiri a wannan hidima. Amma ni ka san bana so in shigo wannan harkar, saboda harkar kamar harka ce ta tsaro, harkar security ce. Ni a wannan kama mahaifiyata da aka yi wani ibtila'i, na ga abubuwan da da ban ma sani ba harkar tsaron. Amma sai da na shiga na ga yadda ake yi. Dan da can idan na je labarin me aka ce gutsara mun ake yi. A ce mun an yi kaza, an yi kaza. Daga lokacin da aka ɗauki mahaifiyata, daga lokacin kafin a ce ta fito a wannan sati 2 da kwana 4n, an karɓo mutum 800. Wallahi wallahi ni shaida ne, 800. Waɗannan mutanen kullum ashe ana yin abin, amma abu ne ba zo a gaya maka ga yadda ake yi ba. Kuma na zo na faɗa muku wancan karan na ce an karɓo mutum 500. Da na dawo na ce ban san adadin ba dan ban je inda zan ya kata zan yi binciken ba, ko ni ba bana alƙalma ba. To amma da na shiga harkar mahaifiyata, Allah ya kawo ni, na shiga na ga abubuwan, saboda an nuna min abubuwa na a kwantar min da hankali, in kwantar da hankali na, saboda harkar nan mutanen nan kuɗi suke so. In za ka ba su kuɗi gobe za su dawo, in ka ba su kuɗi jibi za su dawo. Saboda haka ya za a yi mutanen nan su zama wannan abin ya tsaya daga inda yake kullum ba fita da aiki kenan. In yi haƙuri kada in ce zan yi kaza, zan yi kaza. An nuna min tsari tsari da ake, kuma a hakan in an fito da mutane wannan in ce a ce min ga yadda aka fito da su, ga yadda aka fito. Amma wannan sirri ne wanda shi ma wanda ya aikin ba zai zo ya faɗa ba, saboda in ka faɗa kuma ka tona mutanen nan suna midiya ba abin da ba sa yi. Saboda haka suna midiya ba in ba abin da ba sa gani. Wannan maganar da shi Atiku yayi, ran da suka yi maganar, ran da aka yi maganar da ake magana da su, ranar da aka yi magana suka ninka kuɗi. Ran da me aka ce, ran da waziri ya magana ya ce lalle lalle a sako wannan baiwa Allah, a ranar suka ninka kuɗin. A yanda ake magana da su, ana magana da su a hankali, amma security na bin su, saboda ba a so a ce an ɗauko ta an ba da kuɗi ne an karɓo ta.
Gara duk yadda za a je a karɓe ta, yadda su za a hana sun irin wannan.
Wannan jaje da kuma kira da shi madugun adawa ya yi kenan, kamar ya ma ƙara sanya su 'yan bindiga sun ƙara lafta kuɗin fansa kenan.
Ai wannan na gaya maka, maganganun fa suna da yawa a cikin wannan tsarin.
To amma kai tsaye misali kawai shine, an biya kuɗin fansa ne ko ba biya ba?
Ai yanzu magana da nake gaya maka, inda kuɗi za a bayar, tun lokacin da suka nemi kuɗi ana magana da su, suna maganar za su kawo ta duk inda ake so, amma ga abin da suke so a aje. Amma me aka cewa rashin an ce ba za a ba da kuɗi ba duk yadda za a yi. Ni dai ɗin nan ba mai kuɗi ba ne, rufin asiri da ni, kuma wannan tsohuwar ita ce duk inda samu kuɗi har ce a zo a bayar, a zo a raba.